يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Kan yabo da godiya kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa, wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai shiryawa a gare shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da mu tafarki madaidaici. Salati da ɗaukaka da martaba da daraja wanda ba su da iyaka su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi rahama ga talikai, da alayensa masu daraja masu girma, da sahabbansa maɗaukaka waɗanda suka bayar da dukiyarsu da rayukansu domin ɗaukaka addinin Musulunci, da duk wanda suka biyo tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Jama'a masu sauraron mu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, wanda muka ɗauko tarihi annabawa tun daga farkon halitta, har muka zo yanzu muna cikin tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi bayani ko mun tsaya a inda muka yi bayani akan yaƙin Uhud, kuma mun yi bayani cewa abubuwan da suka biyo bayan Uhud. Mun yi bayani a baya cewa bayan ƙare yaƙin Uhud da binne shahidai su 70 da ɗaukan masu rauni domin komawa da su zuwa Madina, labari ya yi ta yaɗuwa cewa Ƙuraishawa suna shirin komawa ko dawowa Madina domin su afkawa wato ainihin musulmi da yaƙi. Suna ga cewa kamar wannan nasara da suka fara ganin sun ci a Uhud bai kamata su batta haka kawai ba, ya kamata su yo shiri domin wato ainihin su zo su ƙarasa nasarar da suke ganin sun samu. Da labari ya tabbata cewa akwai wannan shirin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito domin taransu, ya isa wani guri da ake kira Hamra'ul Asad, ya kwana 3, Litinin da Talata da Laraba, 11 ga watan Shawwal, shekara ta 3 bayan hijira. Su wato Qurayshawa da suka ji labari cewa ai ga annabi can sallallahu alaihi wasallama ya wato ainihin fito, sai suka ga cewa kamar an daɗa samun ƙarfi ne, don haka suka ga babu wato hikimar su sake dawowa, na haka suka yi ƙoƙari da suka ƙarasa Maka. Akwai wani mawaƙi wanda aka kama shi a yaƙin Badar, kuma ba shi da abin da zai fanshi kansa lokacin da aka ɗora ma waɗanda aka kama fansa. Sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Do Allah yana neman alfarma, a tausaya masa, yana da ‘ya'ya, a sake shi." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "To zan sake ka, amma kai alkawari cewa ba za ka ƙara yin waƙe na zagin musulunci ko ni ba, ko ba za ka ƙara ziga wasu su zo su yaƙe mu ba." Aka yi alkawari da shi, aka yarjejeniya. To har ya yarda da wannan yarjejeniya, amma sai ɗaya daga cikin manya-manyan kafirai masa alkawari cewa zai ba shi kuɗi mai yawa ya fito, ya ce shi fa ya yi alkawari da Annabi ba zai ƙara fitowa ya zagi ga addini ko musulunci ko Annabi ba. Haka dai suka yi masa roman baka har ya gamsu ya fito wato domin ziga su a yaƙin da aka yi na Uhud. To sai Allah ta'ala ya ba da nasara cikin wanda aka danƙe, har da shi aka danƙe. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo da shi yana ta magiya yana afi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za a ƙyale ka ba, domin za ka koma ka ce wa mutane ka yaudari musulunci, ka yaudari musulmi da ma annabin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a ciza mumini kuma a rami sau biyu. Da haka aka ba da umarni aka kashe shi. Akwai wani ɗan leƙen asiri shi ma da aka kama mai suna Mu'awiyah bin al-Mughirah bin Abil As. Wannan mutum ya sauka a Makka a matsayin ko ya zo Madina a matsayin ziyara, kuma aka ba shi amana, ashe leƙen asiri yake wa Qurayshawa. Shi ma a ƙarshe bayan ta bayyana cewa ɗan leƙen asiri ne, yana ganin ƙarfi ko shiri da musulmi suke yana aikawa da kafirai labari, shi ma bayan an kama shi ya gudu, aka sa Ammar bin Yasir da Zaidu bin al-Haritha suka bi shi a baya, suka cin masa, suka ainihin wato kashe shi, suka dawo kuma suka ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama labari. Kuma mun yi bayani a baya cewa abin da ya samu musulmi a wajen wannan yaƙi na wato Uhud, wato akwai ibtila'i akwai kuma jaza'i, wato akwai jarabawa akwai kuma sakamako na punishment da aka yi wa musulmi akan wani abu da suka yi na saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sakamako ya faru ne saboda saɓawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wanda ya zaunar da wasu akan wato ainihin dutse su 50, ya naɗa musu shugaba cewa kada su sakko, sakkowarsu yana daga cikin abin da ya jawo rashin nasara a wannan yaƙi. Sai kuma jarabawa ta faru ne domin kada kullum a ga muminai su suke nasara, har ma waɗansu waɗanda ba musulmi ba su zo su shiga addinin musulunci, su cuɗanye, su gauraye, su cakuɗe, har a kasa tantance muminai na gaskiya. To shi yasa an yi nasara, an yi nasara, wataran kuma sai Allah ta'ala i jefo jarrabawa domin ya tantance muminai na gaskiya da ‘yan jabu. Allah ta'ala ya ce, Ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghayb walakinna Allah yajtabi min rusulihi man yasha fa'aminu billahi wa rusuli wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azim. Allah ta'ala ya ce, wato, baya kamata ko ba ɗabi'a ba ce, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya bar muminai a bisa abin da suke kai har sai ya tantance bara gurbi daga masu tsafta masu tsarki. Kuma Allah ta'ala ba zai tsinkayar da ku akan gaibu ba, sai dai Allah ta'ala yana zaɓa daga cikin manzanninsa wanda ya ga dama. Da haka ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzannin Allah, in kuka yi imani kuka ji tsoron Allah to kuna da lada mai girma. Ali Imran aya ta 179. Domin kuma kare muminai daga girman kai da taƙama da alfahari da fankama da jiji da kai da fariya, don kada su ga yanayin nasara kullum yana tare da su, hakan sai ya shige su kamar yadda ya faru a yaƙin Hunaini wanda za mu yi bayani a gaba. Domin kuma Allah ta'ala ya karrama wasu da yin shahada, wato su yi shahada su wuce aljanna, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisai da dama darajojin wanda ya shahada da alkhairin da yake samu. Sannan abin da ya faru ga muminai ya jawo ƙananan ƙabilu da ke kewaye da Madina sun yi ta tsammani cewa tunda ga muminai ko ga musulmi sun wato sha wahala a yaƙin Uhud, to bari su kuma su shiri domin ƙarasa abin da Qurayshawa suka fara, wato na afkawa Madina da yaƙi. To kun ga kenan musulmi suna da aiki da yawa a gabansu. Na farko ga yaɗa addinin musulunci, na biyu ga gudanar da hukumar musulunci wanda ta ƙunshi kafa adalci da gaskiya da amana da cika alkawari da gaskiya da tausayi da girmama manya da girmama iyaye da bin shugabanni masu bin Allah ta'ala da kuma ainihin wato samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da gyara tattalin arziki da tabbatar da amana. Duk wannan aiki ne wanda hukumar musulunci ta sa a gaba. Sannan kuma ga kariya daga mahara waɗanda suke kawo mata hari da waje, ma'ana kafa gwamnatin da kare ta, sannan kuma da yaɗa addinin musulunci a ko'ina. Wannan shine babban aikin da ke gaban muminai. Ga kuma ƙabilu da suka kewaye su na Yahudawa da ainihin wato mushrikai da maguzawa, kowa yana ta shirin ya zai yi afkawa Madina da yaƙi. To ganin cewa an gama yaƙin Uhud kuma labari ya yaɗu a gefuna inda mutane suke game da irin abin da ya faru ga muminai, sai wasu ƙabilu da ake kiransu Banu Asad da Adal da Ƙara suka fara ainihin ƙoƙarin afkawa muminai da yaƙi, wato ƙarƙashin jagorancin Ɗulaihatul Asadi da ɗan uwansa Sulaimatul Asadi da Banu Huzail ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Sufyan al-Hudhali. A cikin watan Muharram shekara ta 4 bayan hijira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ji labari ya tura masa runduna ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Unais al-Juhani. Kafin ya je sun ji labari cewa ga abin da yake tafanan, sun watse, wato ainihin suka bar tumakansu da raƙumansu, wanda ainihin musulmi suka koro waɗannan raƙuman nasu ainihin wato a matsayin abin da suka bari bayan sun gama shirin yaƙi, kuma abin bai yiwu ba, kamar yadda ya zo a cikin Zadul Ma'ad da Tabaqat na Ibn Sa'ad. Ya kuma aika wani sahabi Abu Salama bin Abdul Asad zuwa ga shi Tulaiha. Sai kuma cin amana da ƙabilar Adal da Ƙara suka yi, wanda suka zo Madina suka nemi masu wa'azi, suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai mutane da yawa a yankunansu da suke so za su musulunta, da haka suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da masu wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓo Mutum shida daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su, suka tafi da su, suka kashe huɗu, suka kama biyu, suka kai ma Qurayshawa a matsayin abin siyarwa, wato da Zaid da Khubayb suka kai ma Qurayshawa, wanda shi Khubayb dama wato Banul Haris bin Amir bin Naufal suna neman sa domin suna ganin shi ya kashe musu wani ɗan uwa a yaƙin da aka yi na Badar. Suka je suka siyan ma da ainihin wato Qurayshawa wannan sahabi mai suna Khubayb, saboda shi ne ya kashe wato ainihin Musanna Harith wanda ake kira Harith a Badar. Da haka suka siye shi, suka zaunar da shi a hannunsu a matsayin fursunan yaƙi, har zuwa lokacin da suka shirya kashe shi a bayan harami. Sai ce, ku ƙyale ni na yi sallah raka'a biyu. Bayan ya yi raka'a biyu, sai ce, in banda kada ku ce ina rakin mutuwa, da na ƙara yin sallah raka'a biyu. Da haka malamai suka ce wannan shine wanda sunnantawa wanda duk aka ce za a kashe shi ba da haƙƙi ba, to ya yi raka'a biyu kafin a kashe shi. Da haka da ya sallah raka'a biyu, sai ya ce, Allahumma ahsihim adada wa qatluhum badada wala tubqi minhum ahada. Bayan yayi wannan, sai kuma yake cewa lastu ubali hina uqtalu musliman ala ayi shiqqin kana fillahi ko kana lillahi masra'i wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazza'i. Yace wato ban damu ba lokacin da aka kashe ni ina musulmi, domin wannan abin ya faru ne saboda wato Allah, saboda yardata da Allah da riƙona da musulunci. Kuma in Allah ya ga dama zai yi albarka a bisa waɗannan gabbai waɗanda za a ragargaza su. To sai Abu Sufyan ya zo ya same shi kafin a kashe shi, ya tambaye shi, ya ce, yanzu Khubayb, ga ka mun kama ka, ga cincirindan jama'a sun taru ana niyan za a kashe ka, kana ga kuwa da a ce kana gida, a ce kuma annabi ne a wannan gurin, shi za a kashe ba kai ba, ya za ka ji a zuciyarka? Sai Khubayb ya ba Abu Sufyan amsa ya ce, na rantse da Allah, ba zan so ina da rai a ce ƙaya ta soki jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba zan so wani abu mai muni ko mai ƙanƙantansa ya risku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina da rai ba. Na fanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da babana da babata da raina da duk abin da na mallaka. Na fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da babana da babata da raina da ‘ya'yana da matana da dangina da ƙasata da garina da dukiyata da dukkan abin da ke faɗin duniya. Da Abu Sufyan ya ji wannan sai ya girgiza kai ya ce, ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Ya ce, wallahi ban taɓa gani ba yadda wasu mutane suke son wani mutum kamar yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suke ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam al-Bukhari ya rawaito farkon kissar, haka Imam Ahmad, haka bayani ya zo a cikin Siratu Ibn Hisham da kuma Ar-Rahiqul Maktum, kuma Asiratun Nabawiyya As-Sahiha na Dr. Akram. Shi kuwa Zaidu bin Dathinna, wato mutum na biyu kenan bayan Khubayb, ɗaya daga cikin kafiran ya saye shi mai suna Safwan bin Umayya, wato ya kashe shi saboda babansa da aka kashe a Badar, ya ce to shi kuma a bashi wannan ya kashe shi a bakacin babansa da aka kashe a yaƙin Badar. Sai kuma cin amana na biyu da ya faru, akwai wani mutum mai suna Abu Bara Amiru bin Malik, ya zo Madina, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira shi zuwa ga addinin Musulunci. Ya ce gaskiya wannan abu da aka faɗa abu ne mai daɗi, abu ne mai kyau, amma ni ba zan musulunta ba a yanzu. Amma sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ganin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai amince ya haɗa ni da wasu daga cikin sahabbansa zuwa garinmu, da watakila su shiga addinin Musulunci. Don wannan magana mai daɗi ce, wanda ya ji ta zai iya amincewa ya shiga. Da jin wannan magana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dama Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haka duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wani zai shiga addinin Musulunci ko ya ji wani zai samu shiriya, to ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ƙauna a duniya irin ya ga mutane sun karɓi addinin Musulunci sun samu tsira duniya da lahira. Saboda ƙaunarsa da jin ƙansa na son ganin an musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amince Ya zaɓo ƙurra, wato ƙararrun hafizan Alƙur'ani, gangaren alarammomi, gwanayen Ƙur'ani mutum 70, ya ce ainihin ya sa su ƙarƙashin jagorancin wani sahabi da ake kira Munziru bin Amr. Suka kama hanya da wannan mutum mai suna Abu Bara Amiru bin Malik, har suka kai wani guri da ake kira Bi'ir Ma'una. Bayan sun kai wannan guri da ake kira Bi'ir Ma'una, ashe waɗannan ƙabilu ko wannan mutum ya shirya da ƙabilansa a kan su tare waɗannan sahabbai su kashe su. A nan aka yaudare su, aka kewaye su ƙarƙashin jagorancin Amiru bin Tufail, ɗan ƙabilar wato da ƙabilar Usayya da Ri'il da Zakawan. Waɗannan ƙabilu guda uku su ne suka wato yi wannan ta'addanci na kashe hafizan Alƙur'ani, alarammomi gangaraye, suka kashe su gwanayen Alƙur'ani mutum 70. Suka kashe su duka, sai mutum ɗaya mai suna Ka'abu bin Zaidin Najjar, shi kaɗai ne wato ainihin shi ma an sassara shi bai mutu ba, daga baya haka zo aka tarar da shi cikin jini. To wannan wato abu da ya faru ga al'ummar musulmi ya baƙanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya baƙanta wa musulmi. Jin wannan labari mai muni da cin amana ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya yi kwana 30 yana yin alƙunuti, kamar da Imam Bukhari ya rawaito akan waɗancan ƙabilu Usayya da Ri'il da Zakwan. Cewa Allah ya tsine musu albarka ya tarwatsa su bisa cin amana da suka yi wa addinin musulunci da musulmi. Shi ko wancan sahabi Ka'ab bin Zaid Najjar, wanda shi kaɗai rago a cikin mutum 70, bayan an ɗauko shi a masa magani ya rayu har zuwa lokacin da aka yi ainihin wato yaƙin Khandaq, a nan Allah ya masa cikawa. To wannan shine cin amana guda biyu da wasu ƙabilu suka yi wa musulunci da musulmi bayan wato ƙare yaƙin Uhud. Sai yaƙin Banu Nadir. Wannan yaƙi ya kasance a wato shekara wata na huɗu shekara ta uku a cikin wata na huɗu shekara ta uku, wato shekara ta huɗu bayan hijira, 4 ga watan uku shekara ta huɗu bayan hijira aka yi wannan wato gazwatu Banu Nadir. Bayan wato Banu Ƙainuka'a waɗanda aka fatattake su daga ainihin wato Madina, sai kuma kashe Ka'ab bin Ashraf da aka yi, wanda ya dinga ziga mutane yana ba su kuɗi a kansu siyo makamai, kuma yana ziga mawaƙa da masu baki suna muzanta addinin musulunci, yana amfani da kafafen watsa labarai na zamanin wajen yaɗa jita-jita da suka ga musulunci da musulmi, shi ma an kashe shi. Sai Banu Nadir suka shirya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi mitin suka ce ya kamata su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da suka shirya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gurinsu a tattauna akan diyyar wasu mutane guda biyu daga ƙabilar Banu Kilab, waɗanda Amru bin Umayyata a Dimri ya kashe su bisa kuskure. Sai aka zo za a yi magana diyyarsu, sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gurinsu. Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya zauna a wani guri a cikin unguwarsu, sai suka shiga ɗaki suka ce ga fa damar da muke nema yau ta samu, ga fa Annabi ya zo yau da ‘'yan mutane tsiraru, ko muna ga kawai mu afka musu da yaƙi. A madadin mai ɗaukan mana shiri Hassana Salisu da kuma shugaban shirin Umar Sa'idu Tudun Wada, ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهوى.